Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna alhinin shi dangane da kisan da 'yan bindiga suka yi wa ɗan majalisar jihar Zamfara. Haka kuma jam'iyyar PDP ta sha alwashin maka gwamnan Matawalle da ya koma jam'iyyar APC a kotu. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da sabuwar dokar haƙar man fetur da iskar gas. A ɓangaren labarin ƙetare ko za ku ji cewa ƙasar Rasha ta tura ƙarin jami'an tsaro Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa ministan wasanni da haɓaka matasa ya gargaɗi Raw kan bambanta 'yan wasan gida da na ƙetare. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa dangin Muhammad Ahmad ɗan majalisar jihar Zamfara da 'yan bindiga suka kashe kwana-kwanan nan akan hanyar Shema Funtuwa jihar Katsina. An harbe Ahmad ne yayin da yake tuka ɗansa zuwa Kano don hawa jirgi a daren Talata 29 ga watan Yuni bayan halartar taron gagarumin maraba da gwamna Bello Matawalle na Zamfara da 'yan majalisar dokokin jihar zuwa jam'iyyar APC. An tattaro cewa 'yan bindigan sun kuma yi awon gaba da yaron ɗan majalisar da kuma direban sa. Shugaba Buhari a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya saki a ranar Alhamis 1 ga watan Yuli ya nuna alhinin rasuwar ɗan siyasar, kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito. Shugaban ƙasar ya roƙi Allah ya ji kan marigayen ya sa ya huta, ya kuma yi addu'ar Allah ya ba duk wanda ke alhinin mutuwa mamacin juriya na wannan babban rashi. Shugaban Najeriya ya ci gaba da nanata umarnin da ya ba hukumomin tsaro na yin maganin miyagu da ke son cutar da 'yan ƙasar da ba su ji ba ba su gani ba. Jam'iyyar hamayya ta PDP ta fara magana da wasu manyan lauyoyi biyar da za su kare ta a kotu inda za ta kalubalanci gwamnan Zamfara Bello Matawalle. An rawaito cewa babbar jam'iyyar adawar za ta kai karar gwamna Bello Matawalle kotu saboda ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki a makon nan. Shugaban jam'iyyar adawa Prince Uche Secondus ya ce lauyoyin za su tsaya musu ne ba tare da an biya su kuɗi ba. Da yake magana ba tare da ya bari an bayyana sunansa ba, jami'in na PDP ya nuna akwai buƙatar a gabatar da wannan ƙara domin shari'ar ta raba musu gardama. Har ila yau majiyar ta shaida manema labaran cewa wannan ƙara na da muhimmanci sosai domin za ta warware sababbin matsaloli a shari'ar Najeriya. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da sabuwar dokar haƙar man fetur da iskar gas da aka kwashe sama da shekaru 20 ana tafka muhawara a kai ba tare da cimma matsaya ba. Sabuwar dokar wadda ake sa ran za ta buɗe ƙofar zuba jari daga masu ruwa da tsaki akan harkar mai da iskar gas, za ta kuma ba da damar sake fasalin raba arziki da ake samu daga ɓangaren tattalin arziki, musamman ga yankunan da ake aikin haƙo man. Shugaban kwamitin man fetur a Majalisar Wakilai Muhammad Monguno ya gabatar da tanade-tanade 319 da ke cikin sabuwar dokar kafin majalisar ta amince da ita. Shugaban Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ya ba wa 'yan majalisu saboda gagarumin aikin da suka yi wajen amincewa da sabuwar dokar, wanda ya ce za ta taimaka wajen daga darajar Najeriya. Shi ma shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya jinjina a 'yan majalisun saboda amincewa da sabuwar dokar. Majalisun da suka gabata sun yi ta ƙoƙarin sake fasalin dokar na man fetur, amma ƙoƙarin su ya gaza cimma ruwa. Gwamnatin Najeriya ta ce jagoran haramtacciyar ƙungiyar IPOB mai neman ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ya haddasa kashe mutane akalla 60 tare da lalata dukiya mai yawa yayin hare-hare fiye da 50 da mabiyansa suka kai a sassan yankin kudu maso gabashi da kuma kudu maso kudancin ƙasar. Daga cikin jerin ta'adin Nnamdi Kanu da gwamnatin Najeriya ta zayyana cikin wasiƙun da ta aike wa jakadun ƙasashen yammacin Turai akwai hare-haren da mabiyansa suka kai tsakanin 26 ga watan Janairu zuwa 19 ga watan Afrilun da ya gabata a jihar Abia, inda suka kashe 'yan sanda shida, sai a Akwa Ibom inda 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB suka kashe mutane 25 ciki har da jami'an tsaro yayin har-haren da suka kaddama a sassan jihar tsakanin 27 ga watan Janairu zuwa 19 ga watan Afrilu. Wasiƙar gwamnatin Najeriya ta ƙara cewa mabiyan Nnamdi Kanu sun kuma kashe 'yan sanda da soja ɗaya a jihar Cross River a farkon watan Maris, yayin da kuma tsakanin watan Janairu zuwa tsakiyar Afrilu suka kashe mutane 11 ciki har da jami'an tsaro a garin Onitsha da ke jihar Delta. Aikewa da wasiƙu zuwa ga jakadun ƙasashen yammacin Turan kan ta'annadin mabiyan Nnamdi Kanu ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ke bayyana damuwa kan yadda hukumomin wasu ƙasashen ƙetare ke goyon bayan masu tayar da ƙayar baya masu neman ɓallewar da suke yi ta hanyar baiwa jagoran nasu damar watsa shirye-shiryen tunzura barkewar rikici ta kafar rediyo. Kanu da ya tsere daga Najeriya a shekarar 2017 bayan belin shi da kotu ta bayar, ya sake gurfana a gaban babban kotun Najeriya da ke Abuja a ranar Talata bayan kamo shi da jami'an tsaron Najeriya suka yi daga ƙetare. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya wato DSS a takaita ta ce ta gano manyan bindigogin da alburusai a gidan mai rajin kare Yarbawan nan Sunday Igboho. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Alhamis ta ce jami'an ta ne suka kai su maman gidan Sunday Adeniyi Adeyemo da aka fi sani da Sunday Igboho da ke Soka a Ibadan da ke jihar Oyo. Hukumar ta ce ta tura jami'an nata ne sakamakon samun bayanan sirri da ke nuna cewa ya tara makamai a gidan. Sanarwar mai ɗauke da sa'annin kakakin hukumar Peter Afunanya ta ce lokacin da jami'an suka isa sai wasu mutane tara da ake zargin masu gadin Igboho ne suka far musu ɗauke da bindigogi kira AK-47 da kuma wasu guda uku da bindigogi kiran harba ka gudu. A yayin musayar wutar an bindige mutane biyu da aka tarar a gidan Igboho ɗauke da makamai, yayin da kuma aka kama sauran. DSS ta ce jami'in ta ɗaya ne kacal maharan suka harba a hannunsa na dama. Tun baya da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya koma jam'iyyar APC, shugaban riko na jam'iyyar Mai Mala Buni ya sanar da naɗin gwamna Matawalle a matsayin jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Bayyana Matawalle a matsayin jagoran jam'iyyar APC ya ja fushi ga wasu jigajigan 'yan siyasar jihar Zamfara waɗanda suka haɗa da tsohon gwamna Abdulaziz Yari da tsohon ɗan majalisar dattawa Kabiru Marafa, yayin da suka amincewa da naɗin. A nasa ɓangaren tsohon gwamnan jihar Zamfara Yariman Bakura ya bayyana amincewarsa da naɗin tare da bayyana dalilai daga tsarin mulkin jam'iyyar APC. A wata hira da ya da BBC Hausa ya bayyana matsayarsa game da jagorancin gwamna Matawalle da kuma yadda ya kasance uban siyasa a jihar. Da yake bayyana dalilin ba gwamna Matawalle jagorancin jam'iyyar, Bakura ya ce a tsarin mulkin jam'iyyar APC ta Najeriya, jagoran jam'iyya na tarayya shine shugaban ƙasa a yau Alhaji Muhammadu Buhari. A kowace jiha jagoran wannan jam'iyya shine gwamnan wannan jiha. To sai kuma a ɓangaren labarin na ƙetare, inda gwamnatin Rasha ta sanar da tura ƙarin jami'an tsaron ta 600 zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya domin taimakawa gwamnatin ƙasar wajen horar da jami'anta don tunkara matsalolin tsaron da suka addabe ta. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta sanar da tura ƙarin jami'an tsaron 600 da suka haɗa da sojoji 200 da 'yan sanda 200 da kuma jandarmeri 200, abin da ya kawo adadinsu zuwa 1,135. Sanarwar ta ce tun aka sanar da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya shirin tura jami'an tun daga watan Mayu sakamakon buƙatar haka da gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta gabatar. Rasha ta ce jami'anta za su ci gaba da gudanar da ayyukan su kamar yadda hukumomin ƙasar suka buƙata, kuma babu koda guda ɗaya cikin su da zai ɗauki makami domin tunkarar 'yan tawaye. Wannan mataki na Rasha na zuwa ne a daidai lokacin da jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya ke zargin sojojin Rasha da na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da take haƙƙin bil'adama. Majalisar ta ce dakarun ƙasashen biyu na amfani da ƙarfin da ya wuce kima da kisa ba tare da bin ƙa'ida ba da mamaye makarantu da kuma sace dukiyoyin jama'a, ciki har da ƙungiyoyin agaji. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda ministan harkokin wasanni na Najeriya Sunday Dare ya gargaɗi kocin tawagar ƙwallon ƙafa ƙasar ta Super Eagles Gernot Rohr da ya daina kaskantar da darajar 'yan wasan da ke taka leda a ƙungiyoyin da ke cikin ƙasar ta Najeriya. Ministan ya yi wannan gargaɗi ne a yin ziyarar da ya kai wa sansanin atisayen 'yan wasan Najeriya na cikin gida Abuja, inda suke shirye-shiryen karawa da ƙasar Mexico a wasan sada zumuncin da zai gudana a ranar 3 ga watan Yuli. Dare ya bayyana ɓacin ran rashin samun mai horar da tawagar ƙwallon Najeriya ta Super Eagles a sansanin atisayen na Abuja, a inda ya ce ba za a lamunta ba. A makon da ya gabata ne dai Gernot Rohr ya ce 'yan wasan Super Eagles ɗin da ke taka leda a ƙungiyoyin da ke Najeriya ba za su iya samun nasara a wasan da za su kara da Mexico ba, furucin da ya ɓata ran wasu da dama ciki har da wasu tsoffin 'yan wasan Najeriya. Wannan labari kuma shine kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma za ku iya ci gaba da bibiyar mu ta shafukan sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.